La allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya isa ya sani a Triple R. Ai bana ƙungiya ne ni, ai dan Tilimbiya ne ni, dan Bahari a Barau ne, Barau kawai. Ai ni ba ne sai sani ƙungiya ana ja na rabe rabe ana na ba wani abu abin za a tallata dun ba Allah ya saka musu da. Ai yanzu kwanan nan ba ga yadda ake ta zagin da tije, ban ji daɗi ba. Tsofaffi iyayenmu, a kalli mutum da farin gemu a ce tsinanne, abin nan Allah tir ban ji daɗi ba. So kaga duk irin wannan abin shine ba ma so. Yau za ka taimaki wannan dattijan iyayenmu, su dattijan na a masarautar su menene, sai an ɗauko su an laya su an ce muna da hujja. Wacce hujja? Ga ta ana duk titi tun daga Abuja zuwa Kano. Hujja ga ta muna yin tun daga ana jirgin ƙasa tun daga nan har zuwa Niger, Algeria da wasu abubuwa. Ba sai ka zo Allah ya ka ba an ce kaza. So kaga abin da muke gani kamar ana amfani da su ne don wata manufa ko wani abu. To mu baƙin cikin mu a zagi iyamu. Wallahi in aka zagi mahaifiyar Rara, idan ba ji nake kamar an zagi mahaifiyata.
Ka yi nadamar martanin da kai wa Rarara?
Ta ya zan ladama a kan me? Sun yi ladaman martanin da suka yi wa sanata? Ai tsaya ka ji wani abu. In dai mutum ya taɓa sanata, wallahi sai ka taɓa ubana in ƙyale ka. Ka san me yasa nake ƙyale mutum? Saboda na tabbatar wani ke cewa in mutum ya zagi ubanka, to ubansa ya zaga ko? Wannan mutumin mutunci na, daraja ta, ofis ina ne. Wancan kuma Allah ne da kansa, duk wannan ya zagi ubanka to ubansa ya zaga. Kaga wannan ba wani problem ba ne, amma ba wani ladama. In dai zai ladama da martanin da na mai Rara, to dukkaninsu shi mai kamfanin TikTokers Nigeria Limited to zai ladama. Amma ni ba wani ladama, ba wani abu ne ya continuous friendship. Za mu ci gaba da mu'amala da shi kuma mu ci gaba da rayuwa kamar yadda ka sani. Kuma wallahi kamar ba ai ba, dan ba dan ina da dan wani abu ba ma, da sai ka ga mu tare ana gaisa, ana tafa, ana cewa mutumi na baka da mutunci, ba mutumin arziki ba ne kai, ana wasa da ai wannan ne siyasa, ba wani abu da politics a politics oga. A wasu ne ba su sani ba, sai suke ɗaukar siyasa aikin soja ne, ko siyasa dole ce, ko siyasa ƙarfi ce. No, babu ƙarfi. Dan za ka zaɓi Tinubu, je ka zaɓe. In ka yarda zai biyo arewa aiki, ka yarda. A zamanin Buhari Kacalla nawa aka kashe? A zamanin Buhari ɗan bandi nawa aka kashe? A zamanin Tinubu nawa aka kashe?
Akwai waɗanda suke ganin wai kamar ƙwanƙwasa ƙofa kake mashi na Triple R, shi yasa kake mashi wannan martani.
La allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya isa ya sani a Triple R. Ai bana ƙungiya ne ni, ai dan Tilimbiya ne ni, dan Bahari a Barau ne, Barau kawai. Ai ni ba ne sai sani ƙungiya ana ja na rabe rabe ana na ba wani abu abin za a tallata dun ba Allah ya saka musu da. Ai yanzu kwanan nan ba ga yadda ake ta zagin da tije, ban ji daɗi ba. Tsofaffi iyayenmu, a kalli mutum da farin gemu a ce tsinanne, abin nan Allah tir ban ji daɗi ba. So kaga duk irin wannan abin shine ba ma so. Yau za ka taimaki wannan dattijan iyayenmu, su dattijan na a masarautar su menene, sai an ɗauko su an laya su an ce muna da hujja. Wacce hujja? Ga ta ana duk titi tun daga Abuja zuwa Kano. Hujja ga ta muna yin tun daga ana jirgin ƙasa tun daga nan har zuwa Niger, Algeria da wasu abubuwa. Ba sai ka zo Allah ya ka ba an ce kaza. So kaga abin da muke gani kamar ana amfani da su ne don wata manufa ko wani abu. To mu baƙin cikin mu a zagi iyamu. Wallahi in aka zagi mahaifiyar Rara, idan ba ji nake kamar an zagi mahaifiyata, saboda ina tare da shi. To gani ne fa na liƙa wa Rara ya digiri fa. Ni ne fa na ce Rara ya digiri.
Digirin da ake ta cewa Rarara yana da shi?
A ne na liƙa ma ita wallahi, kuma na janye ta yau.
Au, dama babu ita?
A ni na janye, na yi na faɗe ta kuma na janye digirin. Dama ni na faɗa a National Open University, aka ce wace shekara ya gama, wace dan wanda department ne, na ce mass communication ne. Na ga ah, you are department din mu ɗaya da shi, na ce so kaga irin wannan.
A yanzu ka janye?
An janye digiri, ba ai ba magana digiri yanzu.
Ai ka ce kuma an yi sulhu.
A an gama, an gama. Ai cikin sulhu ne aka janye digirin, saboda ai ka kan mu shiga harkar boko da ilimin addini ne, tun daga kala lam kullaka zuwa nasa, daga nasa zuwa bakara, sai a zo a yi tukuri a karatun alqur'ani a wai ka gane duk wannan layi. Amma kaga boko ai ta matsalar ta fi san abin da ake cewa kai presentation a gaban jama'a kai kaga ino kuma irin wannan abubuwa. Rara dai Allah ya bashi ilimi na addini, ma'ana Allah ya bashi ilimi na kaifin basira na siya na waƙa. To i tsaya wannan layin, dole sai dai a yi masa halu, dole ba sai kai masa halu a wannan tsarin.
Amma dakta ne.
Eh, da a kuma irin da ni ma dakta ne wallahi. Dakta Jamilu Dan Guda Kabo, wallahi ni aka ba Dakta propaganda Jamilu Dan Guda Kabo, ni ne. Ai ba wani abu ba ne an baka dakta oga dakta ba wani abu. Abinda mu muka sani shine Rarara is the granted, Rarara is mature, Rarara ya san duk inda kake neman standard mutum ya kai, amma da kansa yake rushe aikinsa. Kana jina, standard mutum ne, duk uban da zai ce ba standard ba ne ƙarya yake. Amma matsalar Da a ce akwai mutanen da suke matsari akan yadda zai abu magana ma sai ya ga dama zai yi, kamar irin Ali Nuhu. Magana sai an tsaya an tsefe ta, an gyara yadda za a yi ta, ba wanda ya isa ba zai ba rasa. Amma ran ka zo kan titi ana ɗaga hannunka ana cewa muna da hujja, muna da kaza, ka zo kan kana da.
Wataƙila rashin biyayyar da kake yi wa shi mataimakinsa Alhikima shi ya sa.
Yari da Allah zan je gurin sama, Allah zan anshi maganin gargajiya saboda ina da buƙata kwanan nan. Dai ka san sana'a wani abu ne. Na ji daɗi da Allah Ubangiji ya sa mutum ne wanda yake da sana'a da ita shigo masana'antar fim, kuma yan fim suka tallata harkar, suka so harkar, daga ƙarshe izagi uyayensu. Ka gane, ba mu ji daɗin wannan abu ba, da ƙarshe muka yafe masa. Amma Allah da za mu koma sayayyar maganin basir, maganin duk wannan ba matsala ba ne.
Amma yanzu a daidai wannan gaba, wani saƙo ne ɗan ƙuda yake da shi ga al'umma Arewa, musamman da aka fusata na cin zarafin Sanata Barau da aka yi?
Abin da nake buƙata, ina ba mutane haƙuri. Wasu suna ganin kamar dan mu ne ko wani abu. Ka san ita tarbiyya kala kala ce, kowa da irin ta gidansu. Wani za ga tarbiyyarsa a titi ya ɗauke ta, wani ga tarbiyyarsa ya girma da mahaifiyarsa, wani ya girma da ubansa, ka gane? So kowa ya kai ma haƙuri, ka tsaya kai kowa da safi da faɗi, kowa kai ma ake cewa part by part da wasu abubuwa. Amma ina kira muna ba mutane haƙuri, kuma fuskanta ce da ba a yi ba, shi ma ya gane, kuma duk abu cikin kuskure aka yi shi, mu ma mun yi, shi ma ya yi. Kuma muna ba mutane haƙuri. Sanata da ya granta sanata mai mutunci, mai daraja, lamba 5 a ƙasa, ba abun wasa ba ne. In ka zagi sanata Tinubu ka zaga, ka gane? So ya kamata da a ringa irin lafazin baki. Kaga ai na faɗi maganganu, na yi maganganu wanda babu daɗin ji, su ma sun yi maganganu marasa daɗin ji, amma duk mun janye wannan magana tun da su ma sun janye. So kaga ya kamata mu haɗu mu ci da APC, kuma za mu tallata APC, mu tallata APC iya aikin da Asiwaju, kuma da ƙwarewa Asiwaju da gogewarsa a siyasa. Kaga irin wannan support.
Ya maganar shi tallata Bola Ahmed Tinubu?
Cikin tsari za mu tallata. Duk inda Tinubu yi kuskure za mu ce an yi kuskure, shugaban ƙasa mu biyo mu shugaban ƙasa highlighting wannan gurin a gyara. A ce dole ba mulkin mallaka ake ba, ka gane? Irin wannan muka kiran ai sai ake ganin kamar irin ma mun ci mutunci, amma wallahi babu cin mutunci, babu cin zarafi. Wallahi Rarara tun da ake a duniya ba a taɓa mawaƙin da nake so irinsa ba, kuma ba a taɓa ɗan wanda nake karewa irinsa ba. Ni ne ba nace duk ɗan arewa da ya zagi uwar Rara ya zagi uwarsa. Waye sai wannan rayin hankalin ba ni ba? Duk cikin yan fim da aka zo sana ƙone ma gida, ni na fara magana ne wa yan fim kaca kaca. Ina ciki shekara nawa ina cikin masana'antar nan, duk abin da samu dalilin fim, amma ne musu kaca kaca, ka gane? Kuma saboda shi, amma duk bai duba wannan abin ba, ka gane? Sai aka turo mutane wanda ka gane duk ba za ka iya, duk neman abinci ne, kowa ina neman abincinsa kala kala, kamar yadda ya ce shi ma kansa yake wa siyasa, sai ya ciyar da gidansa, ya ciyar da iyayensa, ya ciyar da kansa, kana da fito da shi waje. To mu ma dai muna nan tsarin ai, kana ji, duk layin ɗaya ne. So ya kamata dai mu san irin abin da za mu iya yi mutane su an sha Asiwaju.
A ƙarshe, menene zaka ce dangane da matsalar tsaro da ake ciki?
Da izinin Allah, kamar da Nasiru Hura ba da yi alkawari cewa ba za a ƙara wata 3 ba harkar tsaro ta ƙare, wani a nan kashe wani, an kashe wani ko sacewa ne, domin ana ƙoƙari. Yanzu Rara in ya ɗau fat na harkar tsaro, wallahi zai ƙoƙari wajen irin ci gaban da aka samu. Ya ɗau ɓangare na harkar haɓaka kasuwanci zai ƙoƙari, ka ɗau ɓangaren gine-gine da titina zai ƙoƙari, ka ɗauko ɓangaren titin jirgin nan da wannan highway ɗin zamanin Buhari wannan aka shekara aka cinye kuɗin haso. It's normal. Wannan abun fa ba wani abu ba ne fa, ka gane? Amma sai masu ilimi za su gane. Ai mu irin maganar da muka yi ne, sai kana da ilimi sosai za ka gane me muke faɗa, amma an baka da ilimi ba za ka fuskanta ba. So yasa muka yi masa uzuri a matsayin mu na abokin mu, kuma muna kiran Allah da zai gane cewa abin da muke gaya masa ba adawa ba ce ko cin mutunci.
A yanzu idan ka haɗu da shi, ya mu'amalar ku za ta kasance?
Gaisawa za mu yi mutafa, an ce kai mutumi na, iskancin nan naka ka ƙara iskanci. Ni ma ya faɗa abin da zai faɗa, tunda abokina ne, babu wani abu tsakanina da shi. Wallahi lazim mu haɗu ko mu tallata Asiwaju, mu tabbatar da Asiwaju ya koma mulki a shekara ta 2027, domin ba mu da kamarsa. Yan arewa za su zaɓi Asiwaju, amma ta sigar talla mai kyau, ba ta sigar talla ta tilasawa ba. A gane? Saboda mu masu ilimin addini ne, masu ilimin boko ne, sarakai ne, masu kuɗi ne, duk abin da kake nema 'yan kasuwa ne. Arewa ba ta nema ta zaɓi Asiwaju wajen tana neman kuɗi, saboda masu kuɗi ne. Yanzu ka kai a Kano kasuwanci, you know dukkan.
Waɗanne kalmomi za ka yi amfani da su wajen bawa shi Rarara haƙuri?
Ai ba to nan dan me wata haƙuri na kalmomi zan yi wajen jan hankalinsa ya gane tallan Asiwaju ba da ƙarfi ake ko da rigima ba. Shi ne kawai abin da zan gaya masa.